A gaskiya na fuskanci ƙalubale da dama a harkar industry, musamman ma dawowa ta Kano. Farkon zuwa na Kano zan fara waƙa. Studiyon da aka kai ni, mai gidan da na faɗa hannun shi. To gaskiya a cikin mutanen ba zan dai ce da shi ba a ciki, amma a cikin mutanen da suke tare akwai irin wa'anda ake cewa 'yan sari, ko in ce irin masu yi wa 'yan mata kantawaye. To ni kuma lokacin gaskiya ban san harkar sosai ba. Wannan zai ja ka ya ce ai ni na kawo Momee Gombe ta fara fim, wannan ya ce ni na kawo Hadiza Gabon, ni na kawo. To da zaran dai kin ɗau wannan karatun ɓeran kika hau kai, to idan mai shi ya ja ki ya je gama biyan buƙatan shi da ke, to sai ya zame. To da farko dai sunana Fati Gombe, mawaƙiya a masana'antar Kannywood. Ni dai haifaffiyar 'yar Gombe ce, amma ina da local government ɗina Yamaltu Deba, ina da akwai ward ɗina Shinga, Shinga ward. To ni haifaffiyar Shinga ce, kuma iyayena ma mazauna can ne, sai dai ni na tashi a cikin Gombe. Ni cikakkiyar Bateriya ce gaba da baya. To waƙoƙi dai ga su nan da dama daban-daban, kamar waƙoƙin 'yan siyasa, waƙar biki, tallulluka dai haka dai, ko dai duk dai abunda dai ya shigo. Gaskiya ne. Yadda aka yi na samu kaina a harkar waƙa, tun tashi na dai, tun ina 'yar yarinya dai ina sha'awar harkar industry. To da na ga na samu hanya mafi sauƙi, na yi zama a Abuja, ina gaban yayyena a Abuja, to sai wannan harkar ta faɗo min. Wani lokaci ina zaune kwatsam ni da kaina na yi tunanin cewa in fara harkar waƙa. Sabida haka kawai ina zaune nakan ɗan yi rubuce-rubuce na haka na waƙoƙi. To har dai Allah ya amsa min na samu kaina a wannan harkar, kuma alhamdulillah ina ganin hasken al'amuran da kuma samun ci gaba a wannan sana'a tamu. To abunda ya ƙara jan hankali na a kai, yadda nake ganin yadda idan akwai abunda yake damun ka, ko kuma a ce garinka ko ƙauyukanka, ta hanya ce mafi sauƙi na isar da saƙo ga wa'anda ake so saƙo ya isa gare su. Eh, gaskiya akwai fim, sabida amma ba ma da wuri na fara fim ba. Akwai wata sabuwar fim da muke yanzu, wata fim ne na wani ubangida na darekta ɗan anti, ana kiran shi da suna Silar Fim. Gaskiya hanyoyin da na bi yana da dama. Sabida farko dai tun a Abuja na fara magana cewa ina so na yi fim, Allah ya haɗa ni da ubangida na gari wanda ya fara taimako na akan wannan harkar. Ana ce mai Shamuilu Ibrahim Gora. Daga can da muka fara harka da shi har ya turo ni zuwa Kano, sai Allah ya zo ya haɗa ni kuma da shi ma ubangida na gari wanda yake taimako na a harkar fim da kuma harkar waƙa, shine Oga Anas Shaba da kuma Oga Mai Gadalin Waƙa. To gaskiya wa'annan mutane sun bani gudunmawa sosai akan wannan harkokin kasuwancin namu da muke yi. Asali ma Oga Mai Gadali shi ya fara ɗora min kyamara. To a gaskiya dai ni dai iyayena sun san ina wannan harkar, sabida sun san dama ina da ra'ayin. To da na zo na fara, sai da ma na fara waƙa na fara sanar musu cewa ga sana'ar da na ɗauko, akan su taya ni addu'a a kai. To kuma alhamdulillahi na samu nasara akan hakan. Da iyayen nawa da yayun nawa duk sai suka bani goyon baya akan haka 100%. Dan ko da a ce yanzu ma waƙa na yi, sai na kira mahaifiyar tamu sai ta yi min addu'a kafin nan in isar da saƙon inda zan kai shi.
A gaskiya zuwa yanzu ina ga na yi waƙoƙi sun kai 24. A gaskiya cikin waƙoƙina wanda ya fi shahara shine waƙar da na yi wa Makama na Mararraba a can garin Abuja.
Wacce kika fi so a cikinsu?
A cikin waƙoƙin da na yi? A gaskiya waƙar da na fi so a ciki, akwai waƙar da na yi wa wani ɗan ƙauyenmu ne dai kusa da garinmu, Alhaji Isan Gwani. To wannan waƙar dai gaskiya na fi son ta sosai saboda waƙar ta ba da ma'ana kuma na saka yarena a ciki. Gaskiya ne, zan iya. To da farko dai waƙar da na yi, na yi waƙar cewa ku buga mini tambarin oga, tambarin oga Alhaji Isa ɗawisu mai yin shigan girma. Ga kallabi tsakanin raula, ban yi ƙarya ba oga. To dama Alhaji Isa shi mutum ne mai sarauta a garin Gwani, shine Fuman Gwani. Ƙarshen waƙar dai da na zo sai na ce, na yi magana da yare cewa gafuran ma ne zanyi mati make Fati Gombe ike ndu dukini zindanga ni Fati Shinga yiɓu Umaru Shinga Umaru Fulasa nga kanjiye ndu Gwani ndu Waɗe ndu Shinga ndu Kinafa ndu Luɓo kab ghanyi mati me ghindida nga kuna kuma nga zoɓa kanjiye Hajiya Sa'a, nga zaɓa kanjiye Hajiya Indo Gwani, nga zaɓa kanjiye Hajiya Sa'adatu Gwani. Magham haɗa inimi gaba ɗaya me ghindida nga kuna magham kuma ni vurki ilimi naya nike tangita zinaya Alhaji Isan Gwani magham sha tarim kap. To abinda baitin ya ƙunsa da Hausa shine cewa Assalamu alaikum mutanen garina, sunana Fati Gombe wacce aka fi sani da Fati Shinga, 'yar gidan Umaru Fulasa, yanda ake kiran babana kenan mahaifi. To na yi waƙa wa Alhaji Isan Gwani saboda yabawa da kuma jajircewan shi da yake yi akan mutanensa. Na ji daɗi kuma ina jin daɗi. Ina gaida Terawan garin Gombe gaba ɗaya daga jihar Deba, Gwani, Shinga, Waɗe, Ɗifa, Luɓo, gaba ɗaya garin Terawa ina gaishe su. A gaskiya a koda yaushe ina roƙon Allah, kuma ina roƙon Allah cewa waƙa ta kai ni inda ma ban tsammanci zan je ba. Kuma insha Allahu Rabbi ina ganin hasken saboda tafiya tana yin kyau. To alhamdulillahi, akwai dai, duk da dai waƙa tana da ƙalubale da dama kuma akwai nasarori a cikinta. A dole idan ka fuskanci ƙalubale 10 zaka samu nasara 5. Nasaran farko dai da nake alfahari da ita, akwai wadda na yi wa waƙa, ɗan garinmu ne kuma shi babban mutum ne a Abuja. Na yi masa waƙa kuma da na kai mishi alhamdulillah ya karɓa waƙan nan hannu bibbiyu, ana ce mishi Alhaji Habu Shinga. To sai mun alƙawarurruka da dama. To alhamdulillah cikin alƙawarurrukan nan akwai wa'anda Allah ya taimaka ya cika mun su. To kuma sauran ma insha Allah ina sa ran cewa zai yi. A gaskiya na fuskanci ƙalubale da dama a harkar industry, musamman ma dawowa ta Kano.
Me ya faru?
Eh, sabida farkon zuwa na Kano zan fara waƙa. Studiyon da aka kai ni, mai gidan da na faɗa hannun shi To gaskiya a cikin mutanen ba zan dai ce da shi ba a ciki, amma a cikin mutanen da suke tare akwai irin wa'anda ake cewa 'yan sari, ko in ce irin masu yi wa 'yan mata kantawaye. To ni kuma lokacin gaskiya ban san harkar sosai ba. Wannan zai ja ka ya ce ai ni na kawo Momee Gombe ta fara fim, wannan ya ce ni na kawo Hadiza Gabon, ni na kawo. To da zaran dai kin ɗau wannan karatun ɓeran kika hau kai, to idan mai shi ya ja ki ya je gama biyan buƙatan shi da ke, to sai ya zame. To ni alhamdulillah.
Amma ke an miki kantawaye ɗin?
Ni dai alhamdulillahi kantawayen da dai aka yi min akan kuɗi. Saboda gaskiya an ci kuɗi na sosai.
Kamar nawa?
To da farko dai ba ana cin tun 1,000, 2,000, aka zo 5,000, to har dai an je har akwai wanda suka ci 50,000 har fiye da haka. Shi ne kantawayen da aka yi min. A'a, gaskiya wannan ne kaɗai. Sai kuma ƙalubale farkon zuwa na ma, ko da inda ma gidan da zan sauka ma babu shi, amma kuma alhamdulillahi na samu wasu akan cewa za su ban guri inda zan zauna, wane ne wane. To da na je na zauna a wannan guri, gaskiya sai na ga to kamar shi ɗin ma salon kantawayen can na wancan studio shi za a yi min, sai na tashi na bar gurin. Sai alhamdulillahi sai na koma gurin 'yan uwana da zama. A gaskiya yadda za a kawo matsalan kantawaye yanzu a harkar Kannywood, sai dai su manyan 'yan industry, 'yan Kannywood, su za su tashi tsaye, kamar su sarki mai martaba Sarki Ali Nuhu, kamar su Oga Abba El Mustapha, to da dai sauransu manya-manyan da suke Kannywood, su za su tsaya da ƙafofinsu, musamman ma irin nan waje Zoo Road. To a gaskiya a nan gurin an fi wa mata kantawaye a gurin nan sosai. To shine sanadiyyar da ma ya sa wani darakta mai gidana ya fito da ya fara wannan fim na Silar Fim. Saboda majority matan da suke wannan fim ɗin ma gaba ɗaya irin matan nan ne da aka yi musu kantawaye. Su ne aka sa a wannan fim ɗin.